أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله من خلقه. أشهد أنه بلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين من رب العباد. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna rana ta Talata a cikin wannan masallaci na Jukale, babban masallaci na Juma'a na Ahlus Sunna wal Jama'a, a daidai wannan lokaci wanda Malam Idris yake gudanar da karatu a cikin wannan littafi wanda aka sani da suna Riyadus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin. Insha Allah, Malam ya tsaya a darasi na 36, ko in ce ya tsaya akan na 35. Yau kenan za a ci gaba da darasi na 36 bi'idnillahi ta'ala, akan hadisi kuma na 212, wanda yake dalilin jinkirin malam akan zuwa wannan karatu uzuri ne kamar dai uzurruka wanda suke iya samun mutum, tare da cewa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangance da babbar ibada, ita ce ibada ta sallah: falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba. To wannan dai yana daga cikin abun da malamai suke buga misali da shi akan wato ainihin idan mutum ya zamanto na'ibi akan wani bashimin malami matsalan wanda yake gudanar da wani karatu kenan. Insha Allah za mu tashi ne akan hadisi wannan, kamar yadda na yi muku bayani, hadisi na 212, wanda yake cewa: wa anhu radiyallahu anhu qala, daga gare sa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yarda, daga Abi Hurairah kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yarda ko kuma Allah shi yarda da shi, wanda yake lafazin shine Allah shi yarda da shi, amma ma'anar abun shine Allah ya ƙara musu yarda, saboda babu wani mutum daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam face Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi kuma ya yi masa tanadi na aljanna. Har ma manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya nuna mana a cikin hadisansa, ya nuna mana uslubi yadda za mu mu'amala da sahabansa baki ɗaya. Yake cewa kada wani mutum ya zagi wani daga cikin sahabaina, kada ka ga wato ainihin kasawa na wani daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wani aiki, misali aiki na sadaka, kaga kasawarsa ka ce ya za a yi shi ɗauko kaza ya ba da a cikin addinin Allah. Manzo Allah yake cewa to kada wanda yayi wannan, saboda ko da a ce mutum zai ciyar da wato ainihin duwatsu na zinariya, ya ciyar da duwatsu na Makka da Madina matsalan su zamanto zinariya gare sa, ya ciyar da su a cikin ɗaukar kalmar Allah, to ba zai iya kai da tiya guda ko rabin tiya wadda sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar ba. Saboda shi wannan dalili ne wanda yake nuna mana cewa lalle sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan aljanna ne, kuma suna da matsayi babba wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda abin da suka gabatar muna na wato ainihin isar wannan addinin musulunci zuwa gare mu.
Ba dan Allah subhanahu wa ta'ala da ya yassare mana su ba, da ba mu san cikin halin da muke ba. Su ne suka ɗauko addinin musulunci, suka yi karatu wajen manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa. Mutum ya zama to yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi zamna shi karatu, shi zamna shi karatu, abinda ya samu ya ci, abinda bai samu ba shi haƙuri da yiwuwa, saboda dai ya tara hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya san Alqur'ani bayan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da wannan ilimi. Allah subhanahu wataala aka ƙara musu daraja. Abu Hurairah yake cewa kana ala thaqalin nabiy sallallahu alaihi wasallama rajulun yuqalu lahu Kirkira. Ya kasance a cikin taguwoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke ɗauke da abinci da guzuri na tafiya yaƙi, akwai wani bawan Allah wanda ga sunan shi nan, shine Kirkira, wannan shine sunansa. Abin Hurairah yake cewa famata, sai wannan bawan Allah, Allah ya yi masa cikawa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو في النار. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dangance da wannan mutum, huwa shi finnar, yana cikin wuta. Fa zahabu, sai suka tafi, yanzuruna ilaihi, suna yin dibi zuwa ga wannan bawa Allah da yasa ya zamanto daga cikin me, daga cikin ‘yan wuta. Fawajadu aba'atan, sai suka samu wata aba'a. Aba'a wani nau'i ne daga cikin nau'uka na me, na wato rafin tufafin da suke sawa. Suka samu wannan tufafi, qad ghallaha, haƙiƙan ya ɓoye wannan wato ainihin wannan tufafi. Kaga wannan al'amarin sai ya zamanto mi, sai ya zamanto karantarwa gare mu dangance da mi, dangance da kiyayewar amana, musamman ma abun da mutum za a baka shi amana na ƙasa baki ɗaya ko kuma na wata jama'a baki ɗaya, wanda yake idan ka yi zalunci na wani abu daga cikin wannan al'amari, bi ma'ana ba mutum guda ne ka zalunta ba, al'umma ne ka zalunta baki ɗaya. Kenan zai yi wahala, zai yi wahala ka bibiye waɗannan mutane ka nemi gafarar wannan al'amari wanda ka doka nasu. Saboda shi kina ‘yan uwa, mu guje wato ainihin cin amana ko kuma zalunci ko ha'inci ko kuma wato ainihin babakere, ka yi babakere akan wani abu wanda yake ba kai kaɗai ne kake banta da shi ba, abu ne na al'umma baki ɗaya, sai kai ka yi mai kai makanka tanadinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wannan hadithi Bukhari ne ya rawaito sa. Haka hadithin da yake biye ma wannan hadithi, mala yake cewa wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa daga Abi Bakra. Wannan Abi Bakra ga sunan sa nan, shine Nufai ibn al-Harith, Nufai ibn Harith radiyallahu anhu, rida Allah subhanahu wa ta'ala ta yarda ta tabbata a gare sa. عن النبي صلى الله عليه وسلم, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yake cewa inna zamana, lalle zamani, qad istadara ka hayatihi, haqiqa ya juyo kamar yadda kamarsa take, kamar yadda yake ya juyo, shekara ta juyo, bi ma'ana shekara ta juyo kamar yadda ni yadda take farkon farawan ne, farkon farawar shekara. Yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, yadda take ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sana 12 shahra. Ku sani sana, abunda a shekara shine watanni guda 12. Minha arba'atun hurum, daga cikin wannan watanni akwai ƙwara huɗu wanda Allah subhanahu wa ta'ala Ya haramta a yaƙi a cikin waɗannan kwanaki, waɗannan wato ainihin watanni guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa thalathun, guda uku daga cikin wannan huɗu, mutawaliyatun, suna bibiye da juna. Ga sunan manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare sa sai kamo su. Yake cewa Dhulqa'ida wa Dhulhijja wal Muharram. Wannan watanni guda uku bibiye da juna ne suke. Yake cewa wa Rajab Mudar, da kuma Rajab shine annahudun wanda yake na Mudar ne. Me yasa aka jingina wannan wata zuwa ga Mudar? Su a ƙasa malam yayi muna wato ainihin hashiya da lamba ta ɗaya yake cewa, da lamba ta biyu afwan, yake cewa udifa Rajab ila Mudar, an jingina Rajab zuwa ga kabila ta Mudar kawai, aka bar sauran Larabawa, li'anna Mudar kanat tahafizu ala tahrimihi ashadda min sa'ir al-arab, saboda wannan kabila ta Mudar tana mi ta zamanto wato ainihin tana kiyaye shi, tana kiyaye alfarmar wannan wata, ba ta yarda ta keta alfarmar wannan wata fiye da sauran Larabawa, fiye da sauran Larabawa. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina wannan wata zuwa a gare su. Alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare sa yake cewa Rajab kinnan shine wanda yake tsakanin Jumadal Akhirah da Sha'ban. Sai ka ce Jumadal Akhirah, sannan ka ce Rajab, sai ka ce Sha'ban. Malai annabi yake cewa ai ayyu shahrin hada? Annabi yake tambayar sahaba yake cewa to wannan wata da muke a cikin sa wane wata ne? Kada mu manta wurin aikin haji ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayanin, yake masahaba wannan bayani. Sai yake tambayar su wannan wata wanda muke cikin sa wane wata ne? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzansa su ne amma masana, su ne masana dangance da wannan tambaya. Saboda shi sai fasakata hatta sananna annahu sayusammihi bighairi ismihi. Sahaba suka ce fasakata, ko Abi Hurairah, afwan, wannan rawi wannan hadisi, Abi Bakrata yake cewa fasakata, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa yayi kawaici, bi ma'ana yayi shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, sai da muka yi tsammanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kira wannan wata da wani suna wanda ba shi mun ka sani ba, bi ghairi ismihi al-ma'ruf indana kenan, aw kama yanbaghi kenan, ba tare da zai ambace shi ba da sunan shi wanda yake sananne wurin mu ba, ko kuma kamar yadda ya dace. Qala yake cewa alaysa hada, alaysa dhul hijja, shi wannan wata ba shine dhul hijja ba? Wannan wata ba shine dhul hijja ba? Qulna, sai muka ce bala, haka ne. Qala fa ayu baladin hada? Manzo Allah yake cewa to wane gari ne wannan wanda muke a cikin sa? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, sai muka ce Allah da manzansa su suka san wane gari muke a cikin sa. Fasakata hatta zananna annahu sayusammihi bighairi ismihi. Abi Bakrata yake cewa fasakata, har yanzu manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare sa sai yi kawaici, bi ma'ana yi shiru, hatta zananna, sai da muke zaci cewa annahu yusammihi bighairi ismihi, annabi zai kira shi da wani sunan shi wanda yake sananne wurin mu. Qala, sai manzo Allah yake cewa alaysa albalda, shi wannan ba gari ne ba, garin ne ba, ba shine birnin ba, birnin Makka? Qulna bala, sai muka ce haka ne. Qala yake cewa fa ayu yawmin hada, to wane ini ne wannan inin da muke a cikin sa?
Kulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka san wane ini ne muke a cikinsa. Fasakata hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi. Har yanzu manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata gare sa sai kawaici ya ɗayi shiru kaɗan ne, sai da muka yi tsammanin cewa manzo Allah zai kira wannan ini da wani sunansa wanda yake sananne wurinmu. Kala yake cewa alaysa yawman nahari, shi wannan ini ba shine ini na suka ba? Kulna, sai muka ce bala, haka ne ya kai ma'aikin Allah. Kala yake cewa fa inna dima'akum, lalle jininku duka ba wannan tambayoyi da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake yi musu akan al'amari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da cewa sun san wannan al'amari. Ba wai shina son shi sanar da su ne sunan wannan wata ba ko wannan gari ko kuma wannan ini ba. A'a, kawai dai saboda shi ƙara shayowa hankalinsu ne zuwa ga wani al'amari mai girma wanda zai yi bayanin shi. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare sa yake cewa inna dima'akum, ku sani lalle jinenakin ku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, da kuma irdikin ku, shine jam'i ne na ird, shine mi, shine mutuncin ku, shine mutuncin ku, alaikum haram. Wannan abubuwa guda uku baki ɗaya haramun ne akan ku, haramun ne akan ku. Ala, manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare sa yake cewa ku saurara, la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku koma baya gare ni kafirai, kada ku zamanto kafirai baya gare mu. Ya za ku zamanto kafirai? Manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare sa yake cewa yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku yana bugun kan sashi. Ala, manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata gare sa yake cewa li yuballigh shahidul ghaib, wanda ya halarci wannan huduba tawa, manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata gare sa yake cewa to lalle ne shi ƙoƙari shi isar da wannan huduba zuwa ga wanda bai halarci wannan huduba ba, ya isar masa da cewa lalle jinanakin mutane da dukiyoyin mutane da mutuncin mutane haramun ne tsakankaninsu, haramun ne tsakankaninsu.
An samu nan saɓani ko na ku gani. Inda aka ce wa aradukum alaikum haramun. Zan ce ka hurmati haza fi baladikum haza fi shahrikum haza. Wasu wasu rabbakum. Wasu an a'malikum. An aka ce ala.
Wannan to akwai wasu lafazza gaskiya wanda kake da sunan ga babu su. Akwai wasu lafazza wanda da su waɗansu kuma suna nan. Amma wani hadisi ne wannan?
Shi ne wannan ga inda kuka tsaya. To sai kun ka tuma yana mu ga wannan.
Wannan shi ne ke kenan ziyarar da take a cikin wannan nuskha wanda babu ta cikin wannan nuskha wanda take ga hannuna shine wannan da manzo Allah yake cewa ka hurmati yawmikum hada, irin haramci na wannan ini naku, fi baladikum hada, a cikin wannan gari naku, fi shahrikum hada, a cikin wannan wata naku. Gari na Makka shina daga cikin wuraren da Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu alfarma. Haka zalika Madina ma Allah subhanahu wataala ya sanya, manzo Allah ya sanya mata alfarma. Inda manzo Allah subhanahu wataala yake nuna cewa Makka ba a ɗiba mi, ba a ɗiba iccenta, ba a ɗiba komai da duk abin da ya hito na cawa da na icce da na wane duka ba a ɗiba shi. Kawai za ka bari ne bisa dabbobi su yi amfani da waɗannan abubuwa waɗanda suke fitowa suna buƙatar su ɗibi wannan abu su ci, su ɗiba su ci, amma ba wai ka ɗibe shi ba don ka je ka yi, don ka je ka tara. A an bar shi ne saboda amfani na wato ainihin dabbobi. Kun gane?
Amma sai abun da mutum kai da kanka ne ka shibka shi, kamar yanzu idan ka yi jardin a cikin Makka ko, to wannan jardin za ka iya kai ka yi amfani da abun da yake cikinsa ka fidda sa, kamar yadda maluma suka bayyana. Amma bai halitta abun da ya hito kawai kai ta iri yadda ake yi yanzu, mutum ya ɗaya ta kwasa cawa shina zuwa shina saidawa. A'a, barin tana ake yi dabbobi su yi ta amfani da ita. Wannan shine alfarma wanda Allah subhanahu wataala ya saya a cikin gari na Makka. Haka zalika kuma ba a yaki. Lokacin Hajjaj wanda yake ya karya wannan alfarma, ya yi yaƙi a cikin garin Makka. To bi ma'ana dai gari na Makka gari ne wanda Allah subhanahu wataala ya saya masa alfarma, ya saya masa kariya. Idan mutum ya zo, to lalle ne wannan mutum ya tsira. Idan mutum ya shiga Makka ya tsira. Sai kira in ma ana neman shi na sai a bari har ya hito, yadda za a yi da shi a yi da shi. Sai dai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni akan cewa a kashe shi, Ibnu Khatal, ko kuma kamar yadda sunan nasa yake. Lokacin da mutum ne wanda yake ya sayi bayu, da ya sayi bayu kafin wannan ya shiga musulunci, ya shiga musulunci sai abu ga sai daga baya kuma ya kafirta, sai ya sayi bayu, da ya sayi bayu sai ya koya musu waƙe, suna ta yi waƙe na zaƙin addinin musulunci. Saboda shi ko da ya abun ga ya samu dama, Annabi da ma ya ba da shela cewa da an gane shi a kashe shi. Da ya samu dama sai ya shige cikin Makka, saboda ya san cewa akwai alfarma garin Makka, ya riƙe astarul Ka'aba. Da sai manzo Allah ya ba da umarni saboda wahayi daga Ubangiji subhanahu wataala na cewa wannan bawan Allah a kashe shi. To in ba shi ba, lalle gari na Makka gari ne wanda yake da alfarma. To haka zalika fi yawmikum hadha fi shahrikum hadha, mun san dai shaharkin da ake shine shahar wanda yake Dhulhijja. To yana daga cikin watanni waɗanda suke da alfarma, ba a yaƙi a cikin sa. Gani fi shahrikum hadha, manzo Allah tsira da amince Allah tabbata gare sa yake cewa wasatalqawna rabbakum fayas'alukum an a'malikum. Wasatalqawna rabbakum, tasannu za ku haɗuwa da Ubangijinku. Fayas'alukum an a'malikum, shi tambaye ku dangance da ayyukan da kuke aikatawa. Fala tarji'u ba'di kufaran, saboda shi kada ku koma ko kuma ku dawo baya gare ni, ko kuma ku zamanto kafirai baya gare ni. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku yana bugun kan sashi. Ala, ku saurara, li yuballighi shahidul ghaib, wanda ya halarci wannan huduba to lalle shi ƙoƙari shi isar da wannan huduba zuwa gani, zuwa ga wanda bai halarce ta ba, saboda abin da yake cikin ta na wato ainihin ma'anoni. Fala'alla ba'da man yablughu an yakuna aw'a lahu min ba'd man sami'ahu. Abin da yake ghalib shine mutumin da ya halarci abu, kamar yadda suke cewa arrawi bi shay adra bihi, duk wanda ya rawaito wani abu to lalle ne shine yafi ilimi dangance da wannan al'amari da ya rawaito. Amma manzo Allah sai ya bayyana ma sahaba cewa wani lokaci ana iya samu wanda aka kai ma labari yayi wanda ya kai labarin fahimtar wannan labari, amma wannan wani lokaci ne ake samu, ba shine ghalib ba. Na'am. Summa qala, sa'annan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa yake cewa ala, ku saurara, hal ballagtu, shin na isar, shin na isar? Ala, ku saurara, hal ballagtu, shin na isar? Qulna, sai muka ce na'am, na'am, haka ne. Qala, yake cewa Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Muttafaqun alaihi. Wannan hadithi bi ma'ana Bukhari Muslim sun rawaito wannan hadithi, su yi ittifaqi akan alfaz na wannan hadithi. Kun ga a cikin wannan hadithi akwai inda sahaba da aka tambaye su suka ce bala, akwai inda suka ce na'am. Bi ma'ana akwai inda zaka cewa bala, akwai inda zaka cewa na'am. Idan abin da aka yi maka tambaya akan shi korewa na an kai, kana so tabbatar da abin da aka kore, to shi na sai ka ce bala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa yawman nahar Wannan ba ini ne na suka ba, to ya za su tabbatar da kishi abinda aka ce? Shine su ce bala, yau inin ne. Idan suka ce na'am, kenan sun ce ba inin ne ba. Kamar yadda alastu bi rabbikum, Allah yake cewa ni ba ni ne ubangijin ku ba, kamar ya kore, sai suka ce qalu bala, sai suka ce haka ne. Kenan nan da sun ce na'am, to shikenan kuma bi ma'ana sai abin da talaffuzi da kalma din ta kafirci. Kenan sun nuna Allah subhanahu wataala ba shine mi ba, ba shine ubangijin su ba. Wannan kuma babban magana ce, Allah ya kare mu. Sannan kuma kun ga sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda suke da ladabi gaba da manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata gare sa. Abu sun san shi, amma dai da ayi tambaya sai su yi shiru, su bar su ba da amsa. Saboda mi? Ƙarin su shi sharhin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su samu ƙarin ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan kuma wannan hadisi yana nuna muna girman wannan al'amurra, girman ketawar alfarma na mutuncin musulmi, haka zalika girma na cin dukiyar musulmi, haka zalika girma na kisa musulmi, girma na kisan musulmi. Hadisi na gaba, manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare sa yake cewa a cikin hadisi wanda Abi Umama ya rawaito, mala yake cewa wa an Abi Umamata Iyas ibn Tha'laba al-Harithi, daga Abi Umama wanda sunansa shine Iyas dan Tha'laba al-Harithi, wannan kenan kabilar da yake, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare sa ya ce, man iqtata'a haqqa imri'in muslimin bi yaminihi, duk wanda ya cira wani haƙi na musulmi bi yaminihi, da hannunsa, ya kwaci wani haƙi na musulmi bi yaminihi, da hannunsa, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta masa huda, wa harrama alaihi aljanna, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa aljanna. Faqala rajulun, sai wani namiji yake cewa, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, shi wannan dukiya ko da abu ne kaɗan ne? Qala, yake cewa, wa in qadiban min irakin, ko da ɗan tsuma ne na ice wanda ake yin asawaki da shi. Kina wannan zai nuna mana cewa ne dukiya ta musulmi, kada ka yarda ka ci dukiya ta musulmi ba tare da mi ba, ba tare da haƙi ba. Kada ka yarda ka ci dukiya ta musulmi ba tare da haƙi ba, balantana dukiyar ta sanya maka mi da wajabta maka shiga wuta. Addinin musulunci, yan uwa musulmi, ya zo ne saboda ya ba da kariya dangance da wasu al'amurra masu muhimmanci. Daga cikin wannan al'amurra masu muhimmanci akwai musulunci. Addinin musulunci ya zo ne saboda ya ba aƙida ta musulunci kariya. Ka zamanto safil aƙida, mai aƙida managarciya. Ka yi addinin musulunci tatacce. Ka je ranar alkiyama aljanna ta zamanto ita ce makomaka. Haka zalika addinin musulunci yana ba da kula matuƙa dangance da mi, dangance da mutunci na mutane. Haka zalika dangance da dukiyoyi na mutane. Duka wannan suna daga cikin mi, suna daga cikin ad-daruratul khamsa. Wasu al'amurra wanda suke darura ne shugabanni su kiyaye ma al'umman da suke iko waɗannan al'amurra. Sai hadisi na gaba, ko kuma ci gaba dangance da wannan, afwan, hadisi na gaba. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito sa. Hadisi na gaba daga Adi ibn Umayr radiyallahu anhu, daga Adi dan Umayra, Allah ya kara masa yarda, kala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata gare sa yana ke tsira cewa man ista'amalnahu minkum ala amalin, duk wanda muka doke sa aiki, ala amalin, akan wani aiki, Fakatamana mikhyatan, sai ya ɓoye muna gwargwadon allura, fama fawqahu, ko abin da yake saman allura, kana ghululan ya'ti bihi yawm al-qiyama. Wannan shi ma ana sanya sa a cikin dukiya wadda ake cewa gulul. Me ake cewa gulul? Shine duk dukiyar da za a samu wani daga cikin mayaka ya keɓanta da ita, bai haɗa ta daga cikin dukiya wadda za a kawo a gaba da manzon Allah a raba daidai wa daida, kowa a ba su haƙƙinsa ba, sai shi ya ɓoye wani abu. To wannan al'amari, wannan abu da ya ɓoye, manzon Allah yake cewa ko da daidai da allura ce, to wannan abu ya zama to yana da cikin abin da ake lissafawa da mi da hulul, zai zuwa da shi kuma ranar alkiyama. Faqama ilaihi rajulun aswad min al-ansar, sai wani mutum wanda yake baki ne daga cikin mutanen Madina ya tashi tsaye ya miƙe, ka anni anzur ilaihi. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Adi ibn Umayr, yake cewa yanzu da nake ba ku labarin wannan hadisi, kusan da cewa ba har ban manta wani abu daga cikin wannan hadisi ba, wallahi kamar da ina dibi ne zuwa ga wannan bawan Allah. Faqala, yake cewa ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ya kai ma'aikin Allah, aqbil anni amalak, aikin da ka bani to riƙe aikinka, aikin da ka bani riƙe aikinka. Qala, sai manzo Allah yake cewa wa malaka, me yasa kai wannan abu? Qala, yake cewa sami'tuka taqulu kaza wa kaza, na ji kana fadar kaza, kana fadar kaza. Bi ma'ana maganar da manzo Allah ya fada ita ce ya maimaita manzo Allah tsira da amince Allah sabbata gare sa. Sai manzo Allah yake cewa, fa qala, sai manzo Allah yake cewa wa ana aqulu al'an, ni kuma yanzu ina ƙara maimaita wannan magana da ni, man ista'malnahu, ina ƙara maimaita sa, duk wanda muka ɗauke sa aiki ala amalin, ko kuma duk wanda muka sanya sa ala amalin akan wani aiki, fal yaji bi qalilihi wa kathirihi, to duk abin da ya samu daga cikin wannan aiki, kamar matsalar wanda aka tura zuwa ga ya amso zakka, ko kuma al'amarin da ya yi kama da wannan, manzo Allah yake cewa to falyati bi qalilihi wa kathirihi, duk abunda ya samu na haƙƙi, na haƙƙin daula, to lalle ne shi zo da ɗan kaɗan daga cikin su, daga cikin sa, da ma abin da yake da yawa ne. Kenan bi ma'ana gabaki ɗaya abin da ya samu duka ya tattaro ya kawo gaba gare mu. Fama utiya minhu akhadahu, duk abin da aka basa daga cikin wannan abu aka ce riƙe ga ladarka, akhadahu, to shirki wannan al'amari. Wa ma nuhiya anhu inta, duk abin da aka hane sa dangance da shi, to lalle ne shi mi shi hannu. Kina abin da aka basa ya tsaya bakin sa. Wannan shi ma yana nuna mana hadari na mi na wata ainihin mutum ya zaminta kana a cikin al'amari na jama'a, sannan kuma ka ɓoye wani al'amari. Ba daina da ka zalunci mutum guda ɗaya ba, ba daina ba. Wannan hadisi Muslim ya rawaito sa. Hadisi na gaba, wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, Umar yake cewa lamma kana yawm Khaybar, lokacin da ya zamanto ranar Khaybar, da yake nufi kenan a ranar Khaybar, aqbala nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, a ranar Khaybar wasu jama'a daga cikin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama sun fuskanto, faqalu, suka ce fulanun shahidu, fulanun shahidu, suna ta zana waɗanda suka samu shahada. Kun ga sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama idan sun hita, da yawa daga cikin su shahada suke so, kuma dukkanin su shahada suke so, amma in aka samu cin nasara akan makiya kuma alhamdulillah, amma kuma neman shahada ne suke fita. Shi yasa saboda girman shahada sai suna ta zana mutane, suna cewa wane ya samu shahada, wane ya samu shahada, wane ya samu shahada, suna yi ta zado mutane, hatta marru ala rajulin, sai da suka shuɗe akan wani namiji, suka ambaci sunan wani namiji, suka kira sunan, suka ce wane ya samu shahada. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلا, Sai manzo Allah tsira da amince Allah su tabbata gare sa yake cewa a'a, inni ra'aytuhu fi nar, ni na ga wannan bawan Allah cikin wuta, fi burdatin khallaha aw abatin, a cikin wata riga wadda ake ce ma burda ko wadda ake ce ma aba'a, wadda khallaha, wadda ya koyi ta, wadda ya koyi ta bai kata a cikin mi ba, a cikin wato ainihin dukiya wadda za a rabawa ba. Rawahu Muslim, wannan hadisi shi ma Muslim ya rawaito sa. Hadisi na gaba, wa an Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu anhu, daga Abi Qatada wanda sunan shi shine Harith dan Rabi'i, Allah ya kara masa yarda, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare sa, annahu qama fihim, lalle ma yake Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare sa ya tsayi wata rana a cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa dhakara lahum anna al-jihad fi sabilillah, fa dhakara lahum, sai ambata musu cewa annal jihad fi sabilillah, lalle fita a cikin jihadi na ɗaukar kalmar Allah, wal imani billahi, da kuma imani da Allah, afdalul a'mali, mutum ya fita a cikin ɗaukar kalmar Allah, sa'annan saboda ni imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ka wannan al'amari annabi yake cewa afdalul a'mal shine an mafi girman al'amura, shine an mafi girman ayyuka. Faqama rajulun, sai wannan miji ya tashi, faqala, yake cewa ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ara'aita, shin ba na labari, in qutiltu fi sabilillahi, idan aka kashe ni a cikin ɗaukar kalmar Allah, idan aka kashe ni a cikin ɗaukar kalmar Allah, atukaffaru anni khataayaya, shin za a gafarta mini dukkanin kurakuraina? فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai manzo Allah tsira da mutum Allah su tabbata da sai yake cewa na'am, eh, haka ne, za a gafarta maka zunubanka, in qutilta fi sabilillahi, matuƙar dai an kashe ka a cikin ɗaukar kalmar Allah, in dai an kashe ka ne a cikin ɗaukar kalmar Allah, wa anta sabirun muhtasibun, alhali kai kana mai haƙuri, kana mai haƙuri da wahalhalu na yaƙi. Sai an hita an gwabza sa'an ake gane wa maza waɗanda za su tabbata. Wa anta sabirun, kana mai tabbata a cikin wannan al'amari na yaƙi, muhtasibun, kana mai neman lada, kana mai neman lada, ba ka fita ne saboda nuna mutane kai jarumi ne, kana da ƙarfi ba. Annabi yake cewa muqbilun, kana mai fuskantar maƙiya, ghairu mudbirin, kana wani mai bada bai, mai bada bai daga maƙiya. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare sa yake cewa kaifa qulta, ya tambayi wannan bawan Allah ya ce masa wai menene kace, sake maimaita min maganar da kace. Qala, yake cewa ara'aita in qutiltu fi sabilillahi atukaffaru anni khataayaya, shin kana ganin idan aka kashe ni a cikin ɗaukar kalmar Allah za a gafarta min kurakuraina? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare sa yake cewa na'am wa anta sabir, tabbas za a kankare maka kurakuranka, wa anta sabirun, alhali kai a cikin wannan yaƙi kana mai haƙuri, kana mai haƙuri, a kashe ka a cikin yaƙi kana mai haƙuri, muhtasibun, kana mai kwaɗayin lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala, muqbilun ghairu mudbirin, kana mai fuskantar makiya, kana mai fuskantar makiya, ghairu mudbirin, wani mai bada bai, kenan ba mai bada bai ba. Illa daina, sai dai bashin da yake tsakaninka da wato ainihin bayan Allah, to wannan bashi ba a kankare maka sa shi. Fa inna Jibrila qala li zalika, lalle Jibril ya faɗa mini wannan, ya faɗa mini wannan. Kenan shi yasa manzo Allah sai da mutum Allah su tabbata gare sa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari, la yantiqu anil hawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana akan mai son rai, in huwa illa wahyun yuha, Ba abin da yake faɗi face wahayi wanda ake yi zuwa gare sa ba. Amma wanda bai sani ba shi na yake raba tsakanin Alqur'ani da hadisi, Alqur'ani da hadisi. Amma dukkanin su baki ɗaya daga Allah subhanahu wata'ala ne. Amma Allah ne ya jarabe wasu mutane saboda ya gani kakana za su yarda ko ba za su yarda ba. Shi yasa saboda liyamiza al-khabitha min at-tayyib, saboda a mayyaze wanda yake na ƙwarai ne da wanda yake wato ainihin lala. Wanda yake na ƙwarai ne shi na yin imani ne shi bi yadda Allah ya ce, ba tare da son rai ba, ba tare da shi abin da zai rabuwa da wasu mutane ba, shi ɓangare daban ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan karatu na yau insha Allah, sai kuma Allah subhanahu wataala ya kai mu rana ta yau inda malam shi da kanshi zai ci gaba da wannan karatu. Dama na faɗa muku uzuri ne ya samu daga cikin uzurruka wanda ɗan uwa Zakariya ana cikin shagulgulwa na bikinsa. Ina shi yau ma ana ci ana wa'azi, da sanadiyar wannan ne bai samu ya halarci wannan karatu ba. Amma darasi wanda za a yi gobe na tafsiri wannan ƙa'im ne shina tsaye insha Allah, malam shi ne zai gabatar da wannan darasin insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.